Wa akhawatukum min ar-rida'a. To kai ba ma wai ta sha ba, ba ta shayar da kai ba, uwar da matar da ta shayar da kai ta zama uwarka. Wannan mata ma in ta shayar da wata yarinya, wannan yarinya ta zama 'yar uwarka a wurin shayarwa. 'Yar uwarka, akhawatukum min ar-rida'a. Ba ka ba aure tsakaninku. Wa yulhaqu bidhalika bisunnati banat ko minha wa hunna man arda'athunna mawdu'atuhu. Wa'annan ita da aka ce ‘yar uwarka wadda kun sha nono ɗaya da ita wurin wata mata ba uwarka ba, ita ma zai yi ba uwarta ba. To wannan ana haɗa shi da sunna da ta tabbata ‘ya'yanta. Wannan matan nan ‘yar uwarka nan da kuka sha nono ɗaya, duk ‘ya'yanta ma, ‘ya'yanta su ma baya da za a yi kamar ‘ya'yanka ne, baya da za ka aure su. Haka nan mawdu'atuhu, wanda in kana da ɗan uwa ya taki wata, ɗan uwa wanda kuka haɗa nono, in ya taki wata, to ita ma ta zama, in ‘ya'yanta, ‘ya'yan shi sun zama kaman ‘ya'yan ƙannenka, ba kawai hanyar mace ba. Da amminta, ammi wato ƙani ko wan uba, wa khalat ƙani ko wan uwa, mata ko amma mata, wa banatul akh, da ƴaƴan ƴan uwan shi, ba wani uba ba na wanda kuka haɗa uwa jini ba, kawai kun haɗa nono ne. Wa banatul ukht minha li hadith ya harumu min ar-rida'a ma ya harumu min an-nasab. Domin hadisin da ce duk abin da yake nasabin mutum zai haramta na 'yan uwanka da aka faɗa, to haka nan in kun ka sha nonon mace, wannan matar kamar uwarka ta jini, gwaggwanninta da innoninta da kaza ɗinta da kaza ɗinta dukansu sun haramta a wurinka. Rawal Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Ar-rada'a. Kun ga wannan shayar wannan da yake sa mace ta zama uwa don ya sha nononta, domin nono in ya shiga cikin jikin yaro ana mai da shi nama. In yaro ya sha nono yana mai da shi naman jiki. Dama mutum yana ciki shi kan shi in yana ciki ko bai sha nonon mahaifiyar shi ba ta uwar shi, ya sha nononta da yake ciki, domin abin da yake ci daga jininta yake ci. Shi kuma nono daga me yake? Daga jini. Nono daga jini yake. Ashe in mace ta haifi yaro ko da bai sha nononta ba, ya sha nononta ta jini. To a yanzu in an ɗauko maniyin namiji da na mace aka haɗa aka ƙyanƙyashe, sai aka zo aka sa ma wata mata daban, ba na uwar ba, ba na uban ba, aka ɗauka aka sa a wata mata daban, yaro ya girma a cikin wata mata daban, ta haiho shi. Tana haihon shi aka ɗauko aka ba uwar da ta yi, aka ɗauko ƙwan aka ba shi, ba ta shayar da shi ba. Wannan matan nan da aka yi amfani da mahaifarta yaron nan ya girma, uwar shi ce ko ba uwar shi ba? Kun yarda dukanku? Ko akwai Shafi'i da Abu Hanifa nan? Domin mai illa? Domin illa.
Man jinin nan, nonon nan daga jini yake, kuma jini je sha a can, kuma ya girma ya abun nan, saboda ka ta zama ita ma uwar shi, kamar uwar shi bin rida'a. Ashe kun ga abin da ake yi na yanzu, akwai abin da yake isti'jarar rahim, a yi hayan mahaifa, haya. Mutum ne bai iya haihuwa, matar shi ba ta iya haihuwa, sai a ce a samo wata mace surrogate mother, a yi hayan mahaifanta, a yi jinga da ita nawa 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 nawa, sai ga shi kaza. Kuma kun san da Allah ce wa in aradtum istirda'a auladakum fala junaha alaikum. Za ku yi istirda'i, za ka yi haifin ɗa, uwa ta ce ban son shayar da shi domin sharifa ce, ka je ka samo mai shayar da wanda zai shayar da ɗanka, sai ka je ka samu mace mai shayarwa ta shayar. Kun ga nan za ka mai da ɗan yaron kafa, za ka mai da matan nan uwar yaron, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam Halimatu Sa'adiyya ta shayar da shi. Domin yawancin Quraysh suna da wannan sharaf, in mace ta haifi ɗa sai a ba wata ta yi, ta zama uwar shi. Nan tunda an yadda a yi istirda, shine ka nemi wata mata can daban, an ka neme ta ta shayar da ɗanka, an yarda, amma kun biya. To shari'an nan da ta yarda ka ɗauko ta mata ajnabiya ta shayar maka da ɗanka kuma ta zama a hanyar nan uwar shi, shari'an nan za ta yarda mutum ya yi hayan mahaifa? Ya fi ya ɓace? Eh? A'a, ai ba mu kai can ba, ba mu kai can ba. Za ka iya hana abu don wasilar da ake samu, amma shi kan shi ba abin da ya haramta shi. Ka gane? Za ka iya hana abu don ta hanyar da za a same shi, amma shi kan shi abun bai haramta ba. To kafin mu kai zuwa wasila, hanyar da za a yi, an ce maka za a iya ba tare da an keta dokokin shari'a ba wurin yin aiwata wannan abun. Shin mutum a shari'ance zai iya neman mahaifa don yaron shi girma a ciki, kamar yadda Allah ya yarda in muna so mu shayar da 'ya'yanmu wata, to mu biya abin da za a shayar? A namijin ne zai biya, ba matar ba. Shin za mu iya kiyasi a nan ko ba za mu iya ba? Eh? Ana ga Malam Muhammad Sani na ta ba hanyar za ka duba ba, ba hanyar za ka duba ba. Shin za a iya neman mahaifar wance kamar yadda za a iya neman ta shayar da wannan? Me bambancin su? Yaro an haife shi ba zai rayu ba, uwar shi ba ta iya shayar da shi, aka ce ga wata ta shayar. Me bambancin a ɗauko shi a sa a mahaifar wata ya sake girma? Me bambancin da hukuncin zai bambanta? Eh? Ban ji ba. To tsaya, yawwa, rayuwar ciki da rayuwar waje shine nan fuqaha sai su ce an ruwaito hadith cewa wani balarabe arabi mutumin daji ya shigo Madina lokacin azumi, yana ihu yana ya halaka ya halaka. Me yayi? Ya kasa hankuri, yana azumi kuma ya farman matar shi. Balarabin daji, ba cikin sahabbai ba, mutanen Madina na daji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kafara tunda ya ɓata azumin shi da gangan da rana ko ya yi jima'i. Balarabin daji ƙauye. To yau maka in Bahaushe ne ya yi wannan, sai yanzu in ce to ai hadisi ya ce balarabin daji, ba Bahaushe ya ce ba. Sai fuqaha sai su ce a'a, hukuncin kafaran Ya haɗu ne da karya azumi da rana da gangan, ba ruwan hukuncin da sifan cewa shi Balarabe ne. So ko Balarabe ne, ko Bature ne, ko Bahaushe ne, ko Bafulatani ne, ko Babarbare ne, ko Banufe ne, wayannan sifofin ba sa canja hukunci, ko suna canjawa? To yau da kace muna to ai wancan rayuwa a ciki da a waje daban, sai kuma ka nuna mun shin wannan sifar rayuwa a ciki da rayuwa a waje shin tana da ta'asiri a hukuncin ko ba ta da shi? In tana da ta'asirin, ka nuna muna fuskar da ta zama tana da ta'asiri. Wato bambanci ne da bai da ta'asiri. In yana da tasiri kuma ka nuna fuskan da yake da tasiri, me yasa? Me bambancin yaro a waje yana shan nono da yaro a ciki yana shan nonon jini? Duk kowane ba ana so ya rayu ba ne kawai ba? Kun fahimta? Saboda ba kowane sifa ce take canja hukunci ba. Saboda haka tunda shari'a ta nuna muna za ka iya ɗauko ɗanka ka ba wata mata ajnabiya can daban, kuma a hanyar nan ma za ta zama uwarshi, amma za ka biya. Don ka yi ƙiyasi sahihi, to za ka ga cewa za a iya amfani da mahaifar wata mace a fitan maka da ɗanka na halal, amma ita kawai mahaifar ce kawai za a biya ta kuɗinta ta yi. Sai dai matsala kawai yanzu shine ta yaya za a ɗauko wannan ƙwan da wannan na maganan mai yake da suna wurin namiji ba matsala. Ta yaya za a ɗauko shi daga wurin uwa? Ta yaya za a yi zuwa sama waccan macen ba tare da kuma an keta sutura da shari'a ta ɗora a kan mata ba? Kun gane? Shi ne matsalar kawai. To da muna da ilimi, shi ma abu ne mai sauƙi. Abu ne mai sauƙi. Shi namiji mai sauƙi ne, amma na macen ne. Ita yadda suke ɗaukan ƙwan, za a lulluɓe mace ne kakaf kakaf kamar za a yi mata tiyata. Ta saman cikin nan za a tura wani alatu haka, a tura shi ta cikinta ta sama, a je daidai wurin da kwanta ke fitowa. Bayan an bata magunguna, kwan ya kusan ya fito, an san kwanakin da yake yi ya ƙosa daidai zai fito, sai a tura a gani, ana kallon shi, sai a tsotso shi ta saman ciki. To in mata ke yin wannan bamu da matsala, to amma bamu da mata masu yi. To amma in maza ne fa, shi kawai an gyara wurin kawai yankawa za a iya saka, akwai matsala? Ba ganin farji, ba komai, babu ma misas lams au lamastumun nisa, ba lams, domin ya saka me, ba ma taba jikin mutum. In an ɗauko kwan, sai a ɗauko maniyin namiji, sai a haɗa a duba a gani, in ya fara ƙyanƙyasa, ya fara ƙyanƙyasa, to nan ne matsalar shi kuma. In za a sama waccan mata, shi kuma ta farjinta za a saka, domin ana so a sa ta farjinta ya shiga cikin mahaifar. To inda an ci gaba, akwai scope za a iya ba mace, kamar wani abu ne haka, ƙarshen shi nan wuta, a bata ta shirya kanta, ita da kanta za ta tura shi a farjinta, ta tura shi. In ta tura shi aka rufe ta, to wanda zai mata amaliya din ba zai ganta ba, amma haka kawai zai yi, yana gani a TV don ya shiga mai mahaifan, yana gani a TV, in ya shiga mahaifan sa ce to a yi mai za kuke cewa a yi injecting, sai a tura shi, shikenan sai a cire. Ko ba tsira ba?
Eh? To sai haƙuri. Saboda haka wallahi addini nan namu na ilimi ne. To a cikin nan abin da ba za a yadda ba, abin da ba za a yadda ba shine a ɗauko ƙwan matan da ba mijin, domin za a ɗauko ƙwan wata mata wadda ba matan mutum ba, a ɗauko shi kuma maniyin shi. To kun ga wannan ɗan ya zama ɗan me? Ba za a ce ɗan shi ba ne. Don me? Domin ba a ƙulla me? Ba a ƙulla aure ba. So ba zai halatta ba a yi da sperm donor. Ba zai halatta ba. Akwai wasu wata mace za ta ce maka na nemi maza na rasa miji. Yanzu kun ga yadda mata ke tallan kansu a abun ne, ba wasa ba ne fa. Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, ya faɗa. Ta ce ta nemi miji ta rasa, amma kuma ta fara tsufa, ita kuma ba abin da take so kaman yaro, ba abin da take so kaman yaro. Shin ya halatta gare ta ta je, tunda yanzu su wanda ba musulmai ba su ba su damu da ansab ba, mu muka damu da nasabi. Za ta iya zuwa a samo maniyin kowa mane ne wanda za a zaɓa a yi mata ɗa ta haihu? La wa haramun, la wa haramun, domin ba mijinta ba ne, ya zama kamar ɗan zina.